Wasu jami'an 'yan sanda da ke aiki a sassa da rundunonin 'yan sanda daban-daban a faɗin Najeriya sun bayyana damuwarsu kan jinkirin da ake samu wajen yi musu ƙarin girmansu zuwa matakin Assistant Superintendent of Police, wato muƙamin ASP. 'Yan sandan sun yi zargin cewa hakan ta faru ne tun bayan shekaru 7 da yi musu ƙarin girma na ƙarshe. Jaridar Daily Trust ta tattaro cewa rundunar 'yan sanda ta kafa kwamitin tantancewa a sashen bayar da horo a duk watan Janairu domin tantance waɗanda suka cancanta daga cikin masu muƙamin inspector da suka daɗe a matakin, kuma nan da watan Yuni ana bawa waɗanda suka cika sharuɗan ƙarin girma zuwa ASP. Sai dai wasu daga cikin jami'an da abin ya shafa da suka tattauna da jaridar a sirrance sun koka cewa ba a gayyace su zuwa gaban kwamitin ba, inda suka roƙi Sifeta Janar na 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun da shugaban hukumar kula da ayyukan 'yan sanda DIG Hashimu Argungu mai ritaya da su duba wannan lamarin. Wani ɗan sanda daga cikinsu ya shaida wa jaridar cewa shi da sauran abokan aikinsa da abin ya shafa an ɗauke su aikin 'yan sanda tun shekara ta 2001. Yana mai cewa sun yanke shawarar bayyana damuwarsu ne bayan da suka ji cewa waɗanda suka shiga aikin a shekarar 2002 da 2003 suna samun ƙarin girma ta bayan fage zuwa matakin ASP a ƙarƙashin sunan ƙarin girma na musamman, wato special promotion. Ƙarshen labarin kenan. A madadin dukkanin waɗanda suka yi hidima domin ganin sun zo muku a daidai wannan lokaci, ni da na gabatar, Abdullahi Garba Jani, nake cewa mu kasance lafiya.